بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا الخميس 25 ga watan Zulhijja, watan 12, shekara ta 1447, wadda wannan shekara kenan ta musulunci tana bankwana, saura kwanaki kaɗan, 4 ko kwana 5. Da fatan Allah ya karɓa mana abin da muka aikata a cikinta na ƙwarai, wanda kuma na kuskure ne Allah ya yahe mana. Wanda ya daidai da 11 ga watan 6, miladiya ta yawa Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2026. Ci gaban karatu wannan littafin namu na Umdatul Ahkam da yake gudana wannan masallacin na Uthman bin Affan da ke wannan shiya ta Yattaya a wannan garin namu na Illela, wanda a yau za mu tashi kenan darasi na 14 a cikin wannan littafin, inda muna cikin kitabi na biyu, shine Kitabus Salah, wanda mun kwan hadisi na 56, inda a yau za mu tashi hadisi na 57 a cikin wannan littafin na Kitabus Salah, wanda muna cikin babul mawaqit, babu da ke mana bayani game da lokutan sallah, inda hadisin da za mu tashi zai mana bayani ne game da wasu abubuwa daga cikin abubuwan da suke makaruhai ne na sallah. An Aisha radiyallahu anha عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أقيمت الصلاة وحضر العشاء فابدأوا بالعشاء. وعن ابن عمر نحوه. Wannan hadithin na Aisha ne radiyallahu anha, Allah ya ƙara yadda da ita, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi ya ce, idza uqimatus sala, idan za a tsayar da sallah, za a tayar da sallah, wa hadara al-asha'u, sai abincin marece ya halartu, za a tar da sallah sai ga abinci, sai Annabi ya ce, fabda'u bil asha, to ku fara da wannan abincin, ku fara cin abincin sannan ku yi sallah. An samu kwatankwacin wannan hadithin na Aisha daga Abdullahi dan Umar. Wannan hadithin yana da wata ma'ana, ma'anoni daga cikin ma'anonin shi, kowace sallah ana neman khushu'i a cikinta, jin tsoron Allah da ƙasƙantar da kai da kuma halartuwa da zuciyarka lokacin da za ka yi sallah. To da wannan sallar mutum take samun cika. In babu khushu'i, babu halartuwar zuciya, sallar mutum za ta samu tawaya. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, idan za ku yi sallah ga abinci ya zo, to fayan bagi kenan ya kamata a hara da cin nan da sha, sannan a yi mi, sannan a yi sallah. Sai malamai suka ce, fa'in daqa, amma idan lokacin sallah ya ƙuntata, cewa yanzu in kuka ce za ku ci abincin sannan ku yi sallah, to lokacin sallah zai wuce. Fahina idhin Daidai wannan lokacin za a gabatar da sallah, saboda cin abincin mustahabbi ne, ita kuma sallah a yi ta a cikin lokacinta wajibi ne. Sai suka ce to ba za ka riƙi mustahabbi ba ka bar wajibi ya yi ya kubce ma. Kenan hadithin yana nuna muna anna ta'ama wa sharab, abinci da abin sha, idza hadara, idan suka halartu lokacin sallah, quddima, za a gabatar da abincin nan da abin shan nan, alaiha, akan ita sallah, matuƙar dai lokacinta ba zai ƙuntata ba. In lokacinta kan zai ƙuntata, to za a gabatar da ita. Zahirin hadithin yana nuna sawa'un, duk ɗai, akana muhtajan lit-ta'am am ghayr muhtaj, mutum na buƙatar abincin ko bai buƙata, in dai ya halarto gashi an aji, to mutum ya yi mi ya fara da abincin sannan ya yi sallah. Duk da da yawa daga cikin malamai sun ƙayyade cewa abin da ake nuhi da wannan wanda adda buƙata, wanda yake yana jin yunwa sai ga abinci ya zo, to ya fara da abincin nan, saboda kada hankalin shi, tunanin shi, zuciyar shi ta koma zuwa ga me, zuwa ga abincin. Da kenan ya fara gabatar da abincin sannan ya yi sallah. Na gaba suka ce anna hudura ta'am lil muhtaji ilayhi, duk lokacin da abinci ya halartu ko mutum na tsananin buƙatar abincin, to an yi mai uzuri fi tarkil jama'a, game da barin mi jami'i. Za a tayar da sallah, shi kuma yana cikin jin yunwa, to yanzu an yi mai uzuri ne ya ci abincin shi, ko da ko wani abu daga cikin sallar nan zai kubce mishi a cikin jami'i, saboda mi ya samu natsuwa, ya samu halattowar zuciyar shi lokacin da ya zo a wajen sallah. Cewa annal khushu'a, lalle jin tsoron Allah da barin duk wani abu da zai iya doke ma hankali, matalubun fi salah, abin nema ne a wajen sallah, saboda ana son mutum ya halattu da zuciyar shi lokacin da zai gana da Allah madaukakin sarki. Da haka ala ya hal, in abinci ya zo kana tsananin buƙata, kana jin yunwa, to yanzu ka fara cin abincin nan sannan kai sallah. Ya ce amma da sallah lokacinta zai wuce kuma, idan ka ce sai ya gama cin abinci lokacin sallar gaba ɗaya zai wuce, to ka bar abincin nan kai sallan nan shi yafi, saboda cin abinci mustahabbi ne, yin sallah a cikin lokacin da shi kuma wajibi ne. Sai hadithi na 58 ko kuma ruwayar Muslim, an Aisha radiyallahu anha qalat: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا صلاة بحضرة الطعام ولا وهو يدافعه الأخبثان. Wannan hadithin na Aisha ne radiyallahu anha. Aisha take cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji annabi tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, ya ƙulu, annabi yana cewa la salata, babu sallah, kada a yi sallah, bi hadarati ta'am, lokacin da abinci ya halartu, wala haka ma babu sallah, kada yi sallah, wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan, alhali yana tunkuɗe da khabathi guda biyu, yana jin kashi ko yana jin hitsari, ko kuma a gaba ɗayansu yana jin kashi da hitsari, to kada yi sallah daidai wannan lokacin. Wannan hadithin yana nuna mana kenan ita shari'a ko kuma a shari annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hali dangane da yin sallah lokacin da abinci ya halartu.
Wa kadhalika yanha 'anis sala, haka ma annabi ya hana a yi sallah tare da tunkuɗaɗɗiya da khabasi guda biyu, su ne kashi da hitsari. Idan mutum ya yi sallah ga abinci ya halartu ko kuma yana tunkuɗi ne da khabasi guda biyu, to wannan sallar tashi bata cika ba. Linshighal, saboda shagaltuwa da yanzu tunanin shi gaba ɗaya ya koma ga abincin, ko kuma a'a, tunanin shi gaba ɗaya ya koma da yaya zai kiyaye kai ne kada kashin nan ya fito mai ko kuma ya yi hitsari alhali yana cikin sallah. Sai malamai suka ƙara ma juna ilimi cewa shin idan mutum ya yi sallah ɗin a wannan halin akwai sallah ko babu? Tunda annabi ya ce la salata, babu sallah. Shin la ɗin nafiya ce ko nahiya ce? Shin ta kora sallar ne gaba ɗaya babu, ko kuma an hana dai a yi sallar? To sai malamai suka ƙara ma juna ilimi. Akhadha bi zahir al-hadith al-zahiriyya. Zahiriyya sun yi riko da zahirin hadithin. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sun ce akan cewa sallah ba ta yi ba ma'a wujudin ta'am, lokacin da an ga samu abinci, ga abinci kuna son abincin, in kun ka ce kuka yi sallah, sallah ba ta yi ba. Haka wanda ya yi sallah yana tunkuɗi ne da ɗaya daga cikin khabasi guda biyu, wa addu salata batila, suka ce ko ya yi sallah babu ta. Illa inna Shaykh al-Islam, sai dai Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah ya ce in akwai buƙata na abincin daidai wannan lokacin sai mutum ya yi sallah, to baya da sallah. Amma in bai da buƙata zuwa ga abincin sai ya yi sallah, akwai sallar shi. Amma su zahiriya sun ce da kana buƙata ba ka buƙata, in dai abinci ya zo kai yi sallah ga abinci a ci, to baka da sallah. Amma su shazzu sun hwanɗari, sun hita layin abin da malamai suke a kan shi. Jumhurin malamai sun ce ila sihhati salah, cewa sallar mutum ya tayi. Wanda ya yi sallah yana jin kashi ko yana jin hitsari ko ga abinci ya halarto ya yi sallah, to sallar shi ta yi, amma ya yi makaruhi yin sallah ala hadhihi hal, akan wannan hali. Wa qalu, jumhurin malamai suka ce inna nafiya sala, kora sallar da aka yi fi hadha hadith, a wannan hadisin da an ce la salata, suka ce nafyun li kamaliha, korewa ne na kammaluwa, ma'ana nuhin sallar shi bata cika ba. La li sihhatiha, ba korewa ba ne na ingancin mi sallah. Da haka wanda yi sallah ga abinci ya halartu, ko ya yi sallah yana jin kashi ko hitsari, sallah shi ta yi, amma sallar bata kammala ba, akwai na ƙasa a cikin sallar shi. Suka ce saboda mi? Anna hudural qalbi, lalle halartuwa da zuciyarka, wal khushu' da jin tsoron Allah, matsaluba ne fi salah, abin nema ne a cikin sallah. Kai kuma zuciyarka ta hita tana tunanin abinci, ko kuma a hankalinka gaba ɗaya ya koma ga kiyaye kanka daga hitar ɗayan abubuwa guda biyu, in ma bayanka in ba gabanka. Ka ce don haka sallar ta yi, amma ta samu tawaya. Kenan yanbaghi lil musalli, ya kamata ga mai sallah ya nisanta daga duk abin da ke shagaltar da shi a cikin sallar shi. Cewa annal hajata ila ta'ami wa aw sharab, buƙatuwa zuwa ga abinci ko abin sha ko hitsari ko kashi, dukkanin wannan uzuri ne. Fi tarkil juma'ati wal jama'a, game da barin juma'a da kuma jam'i. An gashi an tayar da sallah amma kana jin kashi, an tayar da sallah kana mi, kana jin hitsari, an tayar da sallah kana jin yunwa, to ci abincinka. Ko da in an gama sallah kai mi, kai taka, ta yi kayo hitsarinka, kai kashinka don ka samu natsuwar mi yin sallan nan da khushu'i da kuma halartuwa da ni da zuciyarka. Imamu San'ani yake cewa wa'alam, ka sani, anna hadha, wannan bayanin da aka yi na cewa idan abinci ya halartu ka fara da abinci sannan ka yi ka yi sallah, laysa fi babi taqdim haqqil abdi ala haqqillah. Wannan ba yana nuna gabatar da haƙƙin bawa ba ne akan haƙƙin wa Allah madaukakin sarki. Kada ka ɗauki cewa ai ɗan an ka ce sai ka fara cin abinci sannan ka yi sallah, kenan yanzu an gabatar da haƙƙin bawa akan wa haƙƙin Allah madaukakin sarki. Mallan ce bal, ba haka ba ne. Abin da yasa aka ce ka fara cin abinci, ya ce wannan siyana li haqqil bari, an yi ne don ka kiyaye haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. Shi Allah Maɗaukakin sarki yana son ka yi sallah nan da ni da khushu'i, yana son ka yi sallah tare da halartowa da zuciyarka. Da haka sai aka ce ka fara cin abincin kenan dan alaƙar ka da Allah ta yi ta ƙara kyautatuwa. Shine da Allah ya kula fi ibadatihi, domin kada wani abu ya shiga a cikin ibadar shi wanda wannan abin zai sa ya juyar da tunanin shi zuciyar shi akan ganawar da yake yi da Allah Maɗaukakin sarki. Malamai suka ce domin as-salatu munajatun lillahi ta'ala, duk wanda yake yin sallah yana ganawa ne da Allah Maɗaukakin sarki. Fa kaifa takun ma'al ghafla? To ya sallah za ta kasance tare da ni rabkana? Malamai sun yi ijma'i ala annahu laysa lil abdi, cewa bawa babu ibadar da yake samun sakamakonta illa ma aqala minha, sai ibadar da hankali ne da tunani ne da zuciyar shi duk ta koma ga wannan ibadar, sannan Allah madaukakin sarki karɓi wannan ibadar. Da haka Allah ya ce wa aqimis salata li dhikri. Wata Allah ya ce wala takum min al-ghafilin, kada a kasance daga cikin waɗanda sun karabkana hankalinsu ya koma ga wani abu saɓanin halartowa da zuciyarsu gaban Allah madaukakin sarki. Abu Dawuda da Nisa'i da Ibn Hibban sun zo da hadithi marfu'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal abda, lalle bawa, la yusalli sala, za ga bawa ya yi sallah, sallah ga ta ya ƙare, amma ba za a ba shi ushruha, bai samun lada ko da kaso ɗai na goma na wannan sallah ɗin. Annabi ya ce akwai wanda shi kuma zai samu ba sudusinta ba. Wani zai yi sallah in ana samun lada 100, to ƙarshe zai samu lada 10, ko kuma zai samu lada 5. Gwargwadon khushu'i ne da halattowa da zuciyar shi a wajen wannan ibadar, gwargwadon sakamakon da zai samu a wajen Allah. Ita kuma sallah innama furidat, an fallanta sallah ne li iqamati dhikrillah, saboda tsayar da ambaton Allah. Fa in lam yakun fi qalbi al-musalli ta'zimun wa haiba, ya a cikin zuciyar mai sallah babu girmamawa Babu halattowa da girman Allah a cikin zuciyar shi, to yanzu ƙimar sallah ta samu tawaya. Ka halatto da zuciyarka, ka kakkaɓe ta daga dukkanin abin da zai iya cakuɗa ta da wani abu. Da haka fa yaqtarinu idh dhaka al-ilm wal amal. Kenan a wajen sallah ana son ka haɗa ilimi da aiki. Kenan da hankalinka da tunaninka gaba ɗaya ya koma gami ga ita wannan sallah ɗin. To idan kana jin kashi ko kana jin hitsari ko kana jin yunwa, yanzu hankalinka ba zai koma gami ba ga wannan sallah ɗin ba. Domin al'ada ce ta ɗan adam. Duk lokacin da aka kawo abu aka ce gashi ruhi ba a buɗa ba, to hankalin zai koma gami ga abin nan, wai mina na a ciki. Da za a kawo kwano 10 na ne na abinci, taran nan gaba ɗaya guraye ne, na 10 ɗin hora ce a ciki. Sai a buɗe taran gaba ɗaya da adda guraye, ba a buɗe na 10n ba. Za a ga rayuwar ɗan adam me ta kallo yanzu? Na 10n da ba a yi ba, ba a buɗe ba, ganin abin da ƙila a cikin na 10n ya yi waɗannan tara mi gaba ɗaya. To haka ɗan adam yake, in yana buƙatar abu, rayuwar za ta koma mi zuwa gare shi. Da haka duk abin da zai shagaltar da kai ya ɗoke ma hankali daga sallah, to ka tahiyar da wannan abin gabanin ka yi sallah. Da haka sai annabi ya ce babu sallah. To ya ce amma sallah ana nuhin sallar ka bata kammala ba, saboda yanzu tunanin ka bai wannan wurin. Sai hadithi na 59, عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: شهد عندي رجال مرضيون وأرضاهم عندي عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الصلاة بعد الصبح حتى تطلع الشمس وبعد العصر حتى تغرب. Wannan hadithin na Abdullahi ɗan Abbas ne, Allah ya ƙara yadda da su. Waɗannan hadisan za mu karanta suna bayani ne akan lokutan da an ka hana a yi sallah a cikinsu. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa shahida indi rijalun mardiyun, wasu mazaje, wasu mutane yardaddu amintattu sun halatto a wajena. Wa ardahum indi, mafi yaddarsu a wajena shine Umar. Ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha anis salah, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin sallah ba'da subhi, bayan asuba, hatta tatlu ash-shams, sai rana ta bullo. Wa ba'da al-asri, haka ma annabi ya hana sallah bayan la'asar, hatta taghrub, sai rana ta faɗi. Za mu haɗa da hadithin da ke bi mishi. Hadithi na gaba, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la salata ba'da subhi, ba a sallah bayan asuba, hatta tartafi ash-shamsu, sai rana ta dago. Wala salata ba'da al-asri, haka ba a nafila bayan la'asar, ba a sallah bayan la'asar, hatta taghiba ash-shamsu, sai rana ta faɗi. Qala al-musannif, mai littafin yake cewa, fil babi, a cikin wannan babi wanda ke bayani cewa ba a sallah bayan asuba sai rana ta ɗago, ba a sallah bayan la'asar sai rana ta faɗi. An samu hadisi daga Ali bin Abi Talib wa Abdullahi bin Amr bin al-As, da Abdullahi dan Amr dan As, da Abi Huraira, da Sumra bin Jundub, da Salama bin al-Akwa, da Zaid bin Thabit, da Mu'adh bin Jabal, da Ka'ab bin Murra, da Abi Umamah al-Bahili, da kuma Amru bin Asaba as-Sulami, wa Aisha radiyallahu anhum.
Duk sun zo da wannan hadisin. Haka ma Sunabihi shi ma ya zo da wannan hadisin, sai dai Sunabihi tabi'i ne. Walam yasma' min annabi sallallahu alaihi wasallam, shi bai jiyo daga annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Da haka fa hadithuhu mursal, hadithin shi mursali ne. A waɗannan hadisan guda biyu an samu hani daga annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da yin sallah bayan asuba sai rana ta kullu. Haka an yi hani dangane da yin sallah bayan la'asar sai rana ta yi ta hwaɗi. Li'anna fi salati fi hadhain alwaqtayn, domin yin sallah waɗannan lokutan guda biyu kamanceceniya ne da mushrikai waɗanda suke bota mami rana sada take bullowa. Haka suna bota ma rana lokacin da za ta yi za ta faɗi. Mu kuma an hane mu dangane da yin kamanceceniya da mushrikai a cikin dukkanin ibadojinsu. Ha annabi yake cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda ya kamanceceniya da wasu mutane fa huwa minhum, to yana cikin su. Malamai sun ƙara ma juna ilimi dangane da yin sallah a waɗannan lokuta ɗin da an ka ambata, duk da cewa lokuta ne guda uku: bayan asuba, da lokacin da rana ta kai tsakiya, da kuma bayan la'asar. To malamai sun ƙara ma juna ilimi, shin yin sallah a waɗannan lokutan haramun ne ko makaruhi ne? Jumhurin malamai sun ta ila annaha makaruha, cewa yin sallah daidai waɗannan lokacin makaruhi ne ba haramun ba ne. Sun kafa dalilai da hadisai ingantattu waɗanda sun zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Zahiriya sun tahi ila ibahati sala, cewa halat ne a yi sallah waɗannan lokutan. Wa ajabu, sun ka ce domin hadisan da sun ka yi hani a yi sallah waɗannan lokuta, suka ce bi annaha mansukha, waɗannan hadisan an shahe su. Suka ce dukkanin hadisan da malamai suka kawo nasikhatun, dukkaninsu an shahe su. Daga su zahariya sun ce akan cewa ana yi. Su kuma jumhurin malamai suka ce makaruhi ne yin sallah daidai wannan lokacin. Sannan sai suka ƙara ma juna ilimi, to wace sallah ce an ka hana a waɗannan lokutan? Shin sallar farilla aka hana ko kuma a'a sallar nafila? Sannan sallar nafila wace kuma an ka hana? فذهب الحنفية والمالكية والحنابلة، حنفية da مالكية da حنابلة sun ce akan cewa dukkanin wata nafila an hana a yi ta. Kenan nafilar nan mai sababi ce ko wanda ba ta sababi, suka ce an hana a yi ta bayan asuba sai rana ta hito. An hana yin nafila bayan la'asar sai rana ta hwaɗi. Suka ce ma'ada, amma banda raka'atay tawaf. Raka'atay tawaf suka ce banda su, su ana yin su saboda hadisi akwai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a hana kowa ya yi ɗawafin ɗakin Allah kuma ya yi sallah duk lokacin da ya so, a cikin dare ne ko cikin yini. Daga suka ce to su waɗannan rakatayyi tawaf su mutum na iya yin su, amma bayan su dukkanin wata nafila ba a yinta bayan asuba, ba a yinta bayan la'asar. Wa mazhabu shafi'iyya, mazhaba ta Imamu Shafi'i, Da ruwayar da aka samu daga Imamu Ahmad, ikhtaraha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, cewa wanda kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce a kanta da wasu jama'a daga cikin malamai, cewa nafila kai tsaye ka tashi ka ce bari an gama sallar asuba in yi nafila, ita aka hana. Suka ce amma duk nafila mai sababi to ya halatta a yi ta, ka tahiyyatul masjidi, kamar tahiyyatul masjidi li dakhilihi, ga wanda zai shiga masallaci. An gama sallar asuba za ka shiga masallaci, to ya halatta idan ka shiga masallaci ka yi tahiyyatul masjidi. Haka raka'atayil wudu, kaya arwalla bayan sallar asuba, arwallarka ta walwale, sai ka yi mi, ka yi arwalla, to yanzu ya halatta ka yi mi, ka yi nafila wanda za ka yi bayan kayan arwalla. Suka ce haka ma malaman da haka ce wanda bai samu raka'atul fajr ba, shi ma ana gama sallar asuba din to yana iya tashi yayi mi, raka'atul fajr. Da haka nafila mai dalili ana iya yin ta bayan mi, asuba, ana iya yin ta bayan mi, la'asar. Sai malamai kuma suka ƙara ma juna ilimi, daga wani lokaci hanin yake farawa na cewa an hana nafila bayan asuba sai rana ta yi ta bullo, an hana nafila bayan la'asar sai rana ta faɗi. To wannan hanin daga yoshe yake farawa? Shin hanin yana farawa ne min tulu'il fajr thani, daga bullowa alfijiri na biyu, ko kuma a sai bayan an gama asuba? Hanafiya sun ce akan cewa yabda'u min tulu'il fajr, da alfijiri ya bullo to shikenan an hana dukkanin wata nafila sai bayan rana ta bullo. Suka ji dan annabi ya ce idan alfijiri ya bullo to yanzu dukkanin lokacin kowace sallah ya riga ya wuce, in ba sallan nan ta farilla ba. Da haka da wannan suka ce da alfijiri ya bullo haramun ne mutum ya yi nafila illa rak'atayil fajr, in ba rak'atan alfajr ba. Wa dhahaba kathirun min al-ulama, amma da yawa daga cikin malamai sun tahi ila annan nahya, cewa hanin da an kai yabtadi'u min salatil fajr, yana farawa ne daga mi, daga sallar asuba kenan, sai an yi mi, sai an yi sallah. Suka ji dan annabi cewa la salata ba'da, babu sallah bayan asuba, annabi ya ce. Da wasu ce waɗannan hadisan sun nuna kenan bayan sallar asuba ne ba gabanin sallar asuba ba, saboda la salata ba'da al-fajr hatta tatlu ash-shams. Haka ruwayar Bukhari daga Umar dan Khattab yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata ba'da salati subhi hatta tatlu ash-shams. Da waɗannan hadisan su suka ce akan cewa hani yana farawa ne bayan sallar mi, asuba ne. Haka ma hani yana farawa ne bayan mi, sallar la'asar. Idan an kai sallar la'asar yanzu ba za ka tashi kai mi ba, kai nafila ba, an hana, in dai ba nafila mai dalili ba wadda aka ambata, ko dai tahiyatul masjidi ko kuma raka'atayil wudu. Waɗannan kana iya yin su bayan asuba, kana iya yin su bayan mi, bayan la'asar. Amma da sallar da ta kubce ma, wace sallah ce ta kubce ma baka samu damar yi ba, yanzu ga shi har ga rana can za ta faɗuwa, to yanzu ya halatta kai sallah wannan da ta kubce ma. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man adraka raka'atan min al-asr, wanda ya samu yin raka'a guda na la'asar gabanin rana ta faɗi, sai Annabi ya ce faqad adraka al-asra, haƙiƙa ya samu la'asar. Haka Annabi ya ce wanda ya samu yin raka'a guda na sallar asuba gabanin rana ta bullo, sai Annabi ya ce haƙiƙa ya samu asuba.
Kenan in sallar farilla ce wadda ta kubuce maka, to kana yin ta, kana biyan ta, ko da ko cikin lokutan da an hana aini ne a yi sallah ne. Da haka malamai suka ce hadisi yana karantar da mu annahyu an nawafil salati al-mutlaqa ba'da salati al-asr hatta taghiba ash-shams. An hana yin nafilfili kawai kai tsaye, bari in tashi in yi nafila bayan la'asar, an hana sai rana ta faɗi. Haka an hana yin sallar nafila bayan asuba, kawai bari in tashi in yi nafilfili bayan asuba, an hana sai lokacin da rana ta yi ni ta bullo. Wannan hadithin yana nuna annan nafi huna, kore annan nafi huna, korewar da an kai a nan, an kore jinsin mi na sallan ne, cewa gakkai. Sai malamai suka ce da kenan za ka yi kayi makaruhi, kayi abin da ba a so, amma ba a cewa ba wa mi wannan nafilar da kai babu ta, amma dai kayi abin da shari'a ba ta mi ba ta so, saboda ba a son mu yi kamanceceniya da waɗanda ba musulmai ba. Mala yake cewa, a mai littafin yake cewa waɗannan lokutan guda uku an yi hani dangane da yin sallah a cikinsu, saboda an samu hadithi tabbatacce, ruwayar Muslim daga Uqbatu bin Amir, ya ce: "Thalathu sa'atin nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nusalliya fihinna." Sai lokuta guda uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yi sallah a cikinsu. Wa an naqbura fihinna mautana, Annabi ya hana mu turbuɗe matattunmu a cikinsu. Na farko, lokacin da rana take mi bullowa, ta yo dundu can sadda za ta bullowa, an hana sallah, an hana turbuɗe mamaci daidai wannan lokacin. Wa hina yaqumu qa'imu dhahira, da lokacin da mai tsayuwa ta tsayu tsakiya, sadda rana ta kai tsakiya, ba a sallah daidai wannan lokacin, ba a turbuɗe mamaci daidai wannan lokacin. Wa hina tatadayyafu shams, da lokacin da rana ta yi rauni, lil ghurubi, ga da can za ta faɗuwa, to daidai wannan lokacin an hana yin sallah, an hana turbuɗe ni mamaci. Amma za a ga ana ta kokowa da magariba wajen ne turbuɗe mamaci da mai sallah. Wannan kuskure ne, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin sallah daidai wannan lokacin. Da yawa daga cikin hukumce-hukumcen shari'a, in ka ji an ce shari'a ta ce gakka yi kaza, gakka yi kaza, to shari'a ɗin nan fa tana nisantar da kai ne an mushabahatil mushriki, dangane da yin kamanceceniya da ni da musulmi. Daga sai shari'a ta ce ba gakka yi kaza, gakka yi kaza, suna ibada su na bauta ma rana sada take bullowa. Kai kuma musulmi, daidai wannan lokacin sai ka tashi ka kabbata ne nafila, ka kaya ne kai kamanceceniya da su. Ka ce suna bauta ma rana, su ne mata sujuda, su ce ai kai ma ka ne mata, dan daidai sanda muke yin ibadar, kai ma daidai lokacin hake ne kake ibadar. Da haka masu ana son ka zauna a masallaci an gama sallar asuba har rana ta bullo, sannan ka tashi ka yi ni ka yi nafila, sannan ka wuce. Sai dai irin wannan sai an kiyaye sosai, sai rana ta dago ake yin ta, ta yi dundu ba a yi. Ko kuma a mutum an gama sallar asuba ya yi azkarun da yake ya ƙare, rana ba ta yi ba, kawai sai ya tashi ya ce bari shi nafila sannan ya wuce. An hana daidai wannan lokaci. Sai hadithin na gaba, an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma anna Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu jaa yawm al-Khandaq.
بعدما غربت الشمس، فجعل يسب كفار قريش وقال: يا رسول الله، ما كدت أصلي العصر حتى كادت الشمس تغرب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله ما صليتها. قال: فقمنا إلى بطحان فتوضأ للصلاة وتوضأنا لها، فصلى العصر بعدما غربت الشمس، ثم صلى بعدها المغرب. Wannan hadithin yana karantar da mu qada'ul fawaiti, biyan sallolin da suka kubce maka, sannan ka zo da su mi a tartibi, jere. Za ka zo da su mi jere. Az-zuhur da la'asar sun kubce maka, ga magariba. To yanzu wajibi ne ka fara yin azhar, sannan ka yi la'asar, sannan ka yi magariba. Wannan hadithin na Jabir ne ɗan Abdullah, Allah ya ƙara yadda da su, yake cewa lalle Umar ɗan Khattab, Allah ya yarda da shi, ja'a yawmal khandaq, ya zo lokacin da aka yi khandaq, ana ce mishi gazwatu Ahzab, wanda Qurayshawa kafirai lokacin sun zo da ƙabiloli, jama'a masu ɗimbin yawa. Daidai ne wannan lokacin Salman al-Farisi ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam shawara na cewa a yi ganuwa, a yi rami a zagaye Madina gaba ɗaya. To wannan aikin da ake yi na tona wannan rami a zagaye Madina, har ya zamanto sallah ta huce ba su yi ta ba, har lokacin ta ya hita, da muhtarinta da laluri gaba ɗaya sun yi mi, sun wuce. Dama da muhtari ya wuce, laluri ya wuce, yanzu suna abin da za ka yi mi, ƙala'i kenan, za ka yi mi, biya ne za ka yi. To lokacin Umar ya zo ba da ma gharabati shams, bayan rana ta faɗi ko kuma kadat, tana dab da faɗuwa. Faja'ala yasubbu kuffara Quraishin, sai Umar ya kasance yana zagin kafiran Qurayshawa. Wa qala, ce: ya Rasulullah, ya manzo Allah, ma kittu usalli al-asr, ya ce ya manzo Allah, ban kusa ga la'asar, ma'ana ban yi la'asar ba, hatta kadat ash-shamsu taghrub, har ga rana can za ta faɗuwa. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce: wallahi ma sallaituha. Annabi ya ce: wallahi ni ma ban sallace ta ba. Qala, ya ce: faqumna ila Butuhan, sai muka tashi muka tafi wani wuri da aka ce Butuhan, wadin bil Madina. Fatawadda'a lis-sala, annabi yayi arwalla domin wannan sallar. Wa tawadda'na laha, mu ma muka yi arwalla don ita wannan sallar. Fa sallar la'asra, sai annabi ya sallar la'asar, ba'da ma gharabat shams, bayan rana ta waɗi. Thumma salla ba'daha al-maghrib, sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci magariba bayanta. Wannan hadithin yana ɗauke da al-ma'ana al-ijmali, cewa Umar ya zo ɗan Khattab bayan rana ta waɗi yana zagen kafiran Qurayshawa, saboda ni li'annahum shaghaluhu an salati al-asr, saboda sun shagaltar da shi, sun ɗoke mai hankali daga sallar la'asar, bai sallace ta ba sai da rana ta yi kusa faɗuwa. Fa aqsama annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya rantsi da Allah, wa huwa as-sadiqul masduq, annabi mai gaskiya ne abin gaskanta. Ko annabi bai rantsi da Allah, maganar da ya faɗi haka ce. Sai annabi ya ce shi ma bai sallace ta ba har yanzu. Don me annabi ya faɗa ma Umar wannan? Don ya lallashi Zuciyarwa Umar ɗan Khattab cewa ai hankuri ɗan sassabta, ko ni ma ban yi ta ba. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya yi arwalla, sahabbai suka yi arwalla tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya sallaci la'asar ba'da ma gharabat shams, bayan rana ta yi ta faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi la'asar, bayan ta sai Annabi ya yi magariba. Da haka idan sallah ta kubce maka, in dai sallolin ne yan kaɗan ne, suka ce idan aka ce salloli yan kaɗan, sallah uku ko huɗu, to yanzu wajibi ne ka zo da su a jere kakin ka yi mai lokaci, ko da ko lokacin ta zai fita. Annabi ya ce bari ya fara yin magariba ba ita da adda lokaci, sannan daga baya ya yi la'asar. Sai da Annabi ya fara gabatar da la'asar, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci magariba. Wannan hadisin yana karantar da mu wajabcin biyan sallar da ta kubce ma mutum min as-salawatil khams, daga sallolin nan guda biyar. Malamai suka ce zahirin wannan hadisin yana bayyana cewa jinkirtawar da an kai masalla daidai wannan lokacin laisa nisyanan. Annabi ba mi yayi ba, ba mantawa yayi ba, ba manta na yi na cewa ba aini ba, bai yi sallar ba. Suka ce walakin haza, sai dai wannan ya kasance ne gabanin a shar'anta sallar yaƙi, kamar yadda galibin malamai suka rinjayar cewa wannan ya kasance ne gabanin Allah ya saukar da ayar yaƙi, sallar da za yi wajen mi yaƙi, cewa fa in khiftum farijalan aw rukbana, da kuma ayar da Allah ya saukar a cikin Suratul Nisa wadda take bayani ga ma yadda za a yin sallah din. To gabanin Allah ya saukar da waɗannan ayoyin ne sai ya zamanto Annabi ya jinkirtar da ni ita la'asar ɗin, ba ya mantawa yayi ba, saboda daidai wannan lokacin da za a ce a dakatar da aikin a yi sallah, to zai sa mushrikai su tsallako su kashe ni, su kashe musulmi. To da a jinkirtar da sallar musulmi su samu kuɓuta, da a yi sallar a kashe musulmi, wahi wahi ciki a jinkirta. Allah ya ji kan Malam Bakar Gumi, ya ce ana jifa ƙuri'a gu wa a ce misali yanzu kana layi na jifa ƙuri'a, ga lokacin sallah ya yi, sai ce to ka jefa, ka bari har ka jefa ƙuri'an nan sannan ka yi ni ka yi sallah. Sai suka ce ai ya ce siyasa ta hani ta yi sallah. Sai abin da aka cewa musulmi hoki an tsayar da 'yan takara guda nawa? Guda biyu, ga musulmi ga kafiri. In kun ka ce ku jaye ku tai ku yi sallah, to za a magwaɗe ta a tsayar da ni kafiri. Amma idan kuka tsaya ba za a magwaɗe ta ba. To shin ku tsaya ku jewa musulmi ya ci shi ya hi, ko ku taya korin sallah a tsaye san muku kafiri, wani ya hi? Ku tsaya ku jewa ku fake a lisawa a faɗa muku musulmi ya ci, sai ku ku yi mi, ku ku yi sallah. Da haka sai aka ce idan akwai wannan illar sai a jinkirtar da ni sallah. Sannan hadisi yana karantar da mu halacci yin addu'a akan azzalumi. Umar ya to yana zagin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya cika kirazansu, Allah ya cika gidajensu da huta. Kama shagaluna an salatul wusta. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, Umar ya yi ta musu mugungiyar addu'a, Annabi bai kyamace ka, bai hana shi ba.
Suka ce kenan ya halatta idan mutum ya zalunce kai mishi mi, kai mishi addu'a. Da haka Annabi ya ce kai kuma wattaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, saboda idan yayi addu'a ba da shamaki tsakaninta da wa Allah madaukakin sarki. Wannan hadithin yana karantar da mu jawaz, halaccin mai gaskiya ya rantsi. Kana da gaskiya kuma ka yi mi, ka rantsi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ma sallaituha. Da mi Annabi yayi mi, yayi rantsuwa, ya rantse da abin da yana da gaskiya mi a kan shi. Suka ce na biyu kuma yanda kenan mi ana iya rantsuwa akan fatawa. In za ka ba mutum fatawa, ko da bai nemi ka rantse ba, to kana iya rantsewa. Dan yanzu ta wanda ya ce ma Annabi ban yi sallar la'asar ba ya manzon Allah, har ga rana canza ta faɗuwa. Yanzu kenan yana neman fatarwa Annabi sallallahu alaihi to yanzu yaya zai yi? In rana ta faɗi yanzu a'a na zai shi la'asar ɗin zai fara yi ko magariba? Sai Annabi ya ce mai wallahi ni ma ban sallaci ta ba. Kenan Annabi yanzu kakin ya bashi fatawa sai da Annabi ya yi ni, ya yi rantsuwa. Wace fatawa Annabi ya bashi? Cewa wallahi ban yi ba ni ma. Sai kuma Annabi ya fara ni la'asar. Kenan abin da amsa ta fatawar da ake bashi kenan, in sallah ta kubce ma, ko da wata mai lokacin yanzu lokacin ta yayi, ita wadda ta kubce ma ita za ka fara ni biya, sannan ka yi mai lokaci. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mai wannan rantsuwa ne. Wannan shine a taƙaice abin da wannan hadisin yake ni karantar da mu. Muna da nawa? Ok, to ina ganin ya kamata mu dan za mu tashi wani babi ko kuma wani fasali. Da fata abin da muka karanta daidai daga farko zuwa nan Allah ya ba mu ladan shi, kuskure kuma Allah ya yahe mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.